A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum. Yan uwa na Najeriya suna cewa mu sa su a addu'a, mu sa su a addu'a, mu sa su a addu'a. Domin muna Haramain, muna Madina, muna Makka. Eh, lallai gurin addu'a ne kuma wajen karɓar addu'o'i ne. To Ubangiji Allah biya mana buƙatunmu da mu da ku gaba ɗaya. So yanzu kuma mu ma dole ku sa mu addu'a a cikin ibadojinku da addu'o'inku. Domin duk wanda ya shigo umara shi ma yanzu yana da buƙatar addu'a. Domin abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda na faɗa ran nan, akwai wanda tiket ɗinsu tun 10 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata za su koma gida. Akwai wanda har yanzu muna samun labarin tafiya tana nema ta gagara domin wannan ɗauki ba daɗin da ake a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka, kakka raina kanka, kakka raina kanka, baka san waye kai a wajen Allah ba, baka san matsayinka a wajen Allah ba, baki san matsayinki a wajen Allah ba. Ba wai sai malami ba, ba wai sai mai karatu ba, kai kanka karan kanka baka san waye kai ba. Saboda haka kar a raina addu'ar da za a yi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan al'amari, mu dawo cikin iyalanmu cikin kwanciyar hankali, cikin salama. A ci gaba da sa 'yan uwanmu addu'a suna nan, wanda ya kamata su dawo gida, su dawo cikin iyalansu lafiya. Waɗanda dama kuma ba su taho ba dama wannan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗaura maka abin da wato ya zamanto ba za ka iya yi ba. Tun da gashi kana gida dama ba ka riga ka taho ba, to Allah Subhanahu wa Ta'ala bai rubuta ƙila za ka zo ba. Amma in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa abin ya lafa, za a iya zuwa kamar yadda dai muka ke samun labari, wasu ɗin sun ma haƙura saboda yanayin tsaro. Kamar yadda hukumar Saudi Arabia ta sanar, musamman waɗanda suke Riyadh, wato su ɗan gugguje ma gurare. To kaga abu ya fara ta'azzara. Tun lokacin da abin ya faru, su ƙasashen Larabawan wasu ba sa mai da martani. To yanzu gashi wasu sun fara mai da martani. Kuma abubuwan gaba ɗaya in kuka lura, duk ya shafi ƙasashen musulmi ne. Ya shafi Saudi Arabia, ya shafi Kuwait, ya shafi Oman, ya shafi Bahrain, ya shafi Dubai, ya shafi Qatar. So in kuka lura gaba ɗaya wannan abubuwa ƙasashen musulmi ne abubuwan suke kasancewa. To ba ka da wani sharhi da wani nazari da za ka yi a matsayinka na musulmi sai dai addu'a. Duk abin da za a hakaito, a dai ci gaba da hakaitowa. Kai dai kai naka addu'a. Idan kuma cikawa ta zo ta dalilin wannan, ka roƙi Allah ya sa ka cika da imani. Muna roƙon 'yan uwa na duniya su ci gaba da sa mu a addu'a, mu mutanen umara mu ma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taƙaita wannan abu, ya dawo da mu cikin iyalanmu cikin aminci. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.